Na ƙarshe da za mu ɗan tattauna a kai, ya ‘yan uwa, shine mu jajanta wa junanmu, mu tunasar da junanmu dangane da wannan babbar musibar da ta auku a unguwar Ɗorayi a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya, na wannan bala'i da musiba da aka samu wani ya jagoranci wasu suka je suka yi kisan gilla wa iyalai na wani gida. Aka kashe mutane wajen mutane bakwai ko yara shida da mahaifiyarsu a lokaci guda. Amma wannan musiba ba ƙaramar musiba ba ce. Wannan musiba ba musiba ba ce da za mu kalle ta a matsayin al'amari mai sauƙi. Wallahi wannan al'amari ne mai ban takaici, mai ɗaga hankali ƙwarai da gaske. Duk wani musulmi na kirki mai zuciyar da take ɗauke da imani, wallahi wannan abin dole ne ya ɗaga masa hankali. Amma kullum idan al'amura suka faru irin waɗannan a cikin al'umma, ya kamata su zama mana izina ne, ya kamata su zama mana darasi. Kada abubuwa su yi ta faruwa haka ba ma ɗaukan izina cikin faruwan ko cikin al'amuran da suke faruwa. In muka yi haka mun yi kuskure wa kawunanmu. Su zama mana izina ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, waɗannan abubuwa da suke faruwa wallahi gasgatar abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labari ne a cikin hadisansa ingantattu. Duk abubuwa ne da suke tabbatar da kusantowar tashin kiyama. Fitintunu ne da wanda Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya bayyana za su auku, kuma aukuwarsu na tabbatar da cewa sa'ar kiyama ta kusa. Sannan abu na biyu, hakan da ya faru a cikin al'ummar mu, me ya kamata mu yi domin ɗaukan matakai don ganin cewar iya abin da za mu iya ba da gudunmawa wa al'ummar mu mun bayar don kare aukuwar irin waɗannan abubuwan, ko a unguwanninmu, ko a garuruwan da muke, ko a wurin da za mu iya yin wani abu ya zama gudumawa don kyautatuwan a tarbiyya ko lamura na al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alal aƙalli dai a wurin da muke. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ba da labari a cikin hadisin da Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya rawaito, yake cewa: wallazi nafsi biyadihi la tadhhabu ad-dunya hatta ya'ti 'ala an-nasi yawmun la yadri al-qatilu fima qatal wala al-maqtulu fima qutil. Faqila kayfa yakunu dhalika? Qala al-harju al-qatil wal-maqtulu fi an-nar. Hadisin Muslim. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin wannan hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, la tadhhabu dunya, duniya ba za ta shuɗe ba, hatta ya ati ala nasi yawmun, har sai wata rana ta zo wa mutane, la yadri al-qatilu fi ma qatal. Ka samu mutum yayi kisan kai, amma idan da zaka zaunar da shi ya nutsu ya dawo cikin hayyacinsa ka tambaye shi me yasa yayi kisan, shi ma bai san me yasa yayi kisan ba. Walal maqtulu fi ma qutil, ballantana kuma wanda aka kashe in za a tambaye shi akan me aka kashe shi, shi ma bai san akan me aka kashe shi ba. Faqila, sai sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi suka ce: kaifa yakunu zalik? Ya ma'aikin Allah, ya za a yi haka ya faru? A ce ai wani zamanin da mutum zai zo ya yi kashe dan uwansa, a tambaye shi me yasa ya yi kisan bai sani ba, wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba, ta yaya za a yi haka ya faru? Qal al-harj, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce ba komai zai kawo wannan ba sai fitintunu, fitina da musiba. To a irin wannan halin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-qatil wal maqtul fi nar, da wanda aka kashe da wanda yayi kisa, in dai a hali na fitina ne, kowa na ƙoƙari ne ya kashe dan uwansa, to a wannan halin da wanda ya kisa da wanda aka kashe duka suna wuta. Ma'ana in aka samu kai kenan a halin da ga wannan yana so ya yi kisa bisa ta'addanci, wannan ma na so ya kashe ɗan uwansa bisa ta'addanci, kowa manufarsa kisan ne, to duk wanda da wanda aka kashe da wanda ya kisan dukansu ‘yan wuta ne. Allah ya kare mu daga fadawa cikin wuta. To wannan kuma ba za ka, Ai bai yi nesa da mu ba irin wannan musibar da take faruwa a cikin al'ummar. Kaga a cikin society na musulmai, kaga an samu wasu gagararrun mutane, kangararrun matasa, 'yan tsara zuka su fita da makamai, kowa yana ƙoƙarin ya samu ɗan uwansa a ce ya kashe shi. Kaga wannan tabbacin fassarar hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka juya kuma zuwa ga waɗanda kawai haka za a zo a kawo musu farmaki kawai a kashe mutum, ran ɗan adam ya zama ba a bakin komai ba. To manzo Allah tana da abinci Allah tabbata gare shi kuma ya ba da labari a cikin wani hadisi, hadisin Absin aw Abisin al-Ghifari, yake cewa ya ta'un khudni. Shi wannan bawan Allah yana roƙon Allah ne wai Allah ya kawo annoba da za ta zo ta halakar da shi. Yana roƙon Allah, Allah ya kawo annoba ta zo ta halakar da shi. Wani bawan Allah ne kawai ya daga hannu yana addu'a, yana maimaita haka har sau uku: ya ta'unu khudni, ya ta'unu khudni, ya ta'unu khudni. Yana addu'a, ya Allah ka aiko da annoba da za ta zo ta halakar da ni, ya Allah ka aiko da annoba da za ta zo ta halakar da ni. Ya maimaita haka har sau uku. Faqala lahu Ulaym al-Kindi, sai wani da ake ce masa Ulaym al-Kindi ya ce masa, lima taqulu hadha? Kai ko me yasa kake addu'a Allah ya kawo annoba da za ta zo ta halakar da kai? Alam yaqul Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin baka san manzon Allah tsira da abinci Allah tabbata gare shi ya ce, la yatamanna yanna ahadukum al-maut, kan ɗayan ku yayi fatan mutuwa ta cin masa ba, kan ɗayan ku ya riƙa burin Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. La yatamanna ahadukum al-maut, kan ɗayan ku yayi burin mutuwa, baka san wannan ba? Faqala, sai shi mai addu'a ya ce, inni sami'tuhu yaqul, ya ce to ai kuma na ji annabi tsira da abinci Allah tabbata gare shi ya ce, badiru bil a'mali khisalan sittan, ku yi gaggawa, ku yi gaggawa wajen yin ayyuka gabanin abubuwa shida su auku a cikin al'umma. Ma'ana ku yi ayyukan alkhairi. A wani riwayan hadisin, badiru bil mauti sittan, ku yi gaggawan mutuwa ta cin muku kafin abubuwa shida su faru a cikin al'umma. Abu na farko a cikin wannan abubuwa guda shida, manzo Allah tsira da abinci Allah tabbata gare shi ya ce, imaratu sufaha, ku yi gaggawa ko ku yi burin mutuwa ta cin muku kafin lokacin da za a ce waɗanda suke shugabantar ku ko suke jagoranta al'amuran ku su ne wawaye marasa hankali daga cikin ku, wanda ba suke da ƙarancin tunani, su bayar da muhimmanci ga abin da ba shi ya kamata a baiwa muhimmanci ba, abin da ya kamata a bashi muhimmanci kuma ba shi za su baiwa muhimmanci ba. Abubuwan da za ka kallata a matsayinka na mai hankali ga abin da ya kamata a ce shugaba ya yi ba shi zai yi ba, abin da bai kamata a ce ya je ya yi ba sai ka ga shi ne zai tafi ya je ya yi. Manzo Allah tira da aminci Allah tabbata gare shi ce, ku yi burin mutuwa ta ci muku kafin ku samu kanku a cikin irin wannan yanayi. Abu na biyu cikin waɗannan abubuwa guda shida sai ya ce, wa kathratu shura, ku yi fatan mutuwa ta cin muku gabanin lokacin da za a yawaita jami'an tsaro. Malamai suka ce meye ma'anar yawaita jami'an tsaro? Shine a samu shugaba guda ɗaya amma a tara masa rundunar jami'an tsaro wanda sun kai waɗanda jami'an tsaron za su ba da kariya ga wani gari ko ga wata unguwa, amma shi kaɗansa saboda ransa shi kaɗai a tara masa irin wannan shirgin jami'an tsaro. Suka ce wannan shine abin da ake nufi da kasratu shura. Abu na uku, wa qati'atur rahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi burin mutuwa ta cin muku gabanin lokacin da za a ce abubuwan yanke zumunta sun yawaita a cikin al'ummar da kuke rayuwa a ciki. Domin yanke zumunta masifa ne, yanke zumunta barna ne. Fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Yanke zumunta barna ne a bayan ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi burin mutuwa da cin muku gabanin lokacin da yawaita yanke zumunta zai yi faru a cikin al'ummar da kuke rayuwa. Abu na huɗu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bai'ul hukm, ku yi fatan mutuwa ta ci muku gabanin lokacin da al'amarin al'ummar ku zai lalace, a ce an zo ana sayar da hukunci ko ana sayar da shugabanci. Menene sayar da hukunci ko sayar da shugabanci?
Shine a je matakin da shugaba duk cancantarsa da shugabanci, in bai da kuɗi ba zai taɓa zama shugaba ba, sai da kuɗi. Kuɗinsa zai sa ya kashe don ya hau karagar da yake so ya hau. Wannan bai'ul hukum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa al'ummar da duk suka samu kansu a cikin irin wannan, to lalacewar zamani ya kai lalacewa. Ko kuma an ka ɗauka a matsayin hukunci ne, a ce an naɗa alƙalai waɗanda ake buƙata su tsaye da adalci a tsakanin al'umma, amma ko an kai ƙaran wani akan yayi ba daidai ba, idan yana da kuɗi to zai iya yin firi a hannun su mahukunta. Wannan duka bai'ul hukum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi idan mutum ya yi fatan mutuwa gabanin ya samu kansa a irin wannan zamani. To abu na gaba wanda yake da munasaba da abin da muke magana a kansa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wastighfafan biddam, ku yi fatan mutuwa ta ci muku gabanin lokacin da zubar da jinin mutane a kashe su zai zama ba komai ba a cikin al'umma. Jinin ɗan adam ya zama ba komai ba. To wannan al'amarin kai ka ce shine abin da muke cikinsa a yau. Ka ji wai mutum irin abin da ya faru a Gombe, a ce wai yaron shago ne da mai gidansa ya ce masa ya dakatar da shi da zuwan shagonsa saboda abin da yake masa a shagon na barna, sai ya zo ya tarar da shi a shagon, sai yake masa tsawa, me ya kawo shi shagon bayan ya kore shi? Kawai akan wannan wai yaron nan ya ɗauki almakashi ya canki ogansa mai shagon nan, shikenan ya kashe shi. Sannan ka samu wayannan mutane a ce su yi tawaga kawai su je su shiga cikin gida, mutane uku su shiga cikin gida, a ce mutum bakwai a lokaci guda, da uwa da 'ya'yanta shida lokaci ɗaya, a ce gaba ɗaya an kashe su. Wannan wani irin musiba ne, wani irin mai da rai ba a bakin komai ba ne zai sa don Allah wai a ce mutum ya yi wannan abu. To yanzu don Allah, ko ka kaddara kawai ko dabbobi ne, ka kaddara a ce ko kuliyoyi ne, kyanwa a ce guda shida ko bakwai aka tara maka su a cikin ɗaki, aka ce ka shiga duk ka je ka yayyanka su ka kakkashe su. Ai ya kamata a ce kana da zuciya na imani da tunani da tausayi na cewa in ka kashe waɗannan kuliyoyin don Allah kai mai ribanka, tunda ba abubuwa ba ne da zaka zauna ka ci, ballantana ka ce ka yanka su kamar kaji. Amma ɗan adam ciki har da ƙananun yara da jarirai, a ɗauki jariri a jefa shi a cikin rijiya. Allah ya sauwaka. To Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi duk ya ba da labari. Wannan duk yana cikin wastighfafan biddam, a mai da jinin ɗan adam, ran ɗan adam ba a bakin komai ba. Nan manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce abu na gaba, wa nashmun yattakhiduna alqur'ana mazamir, da kuma lokacin da za a zo a samu wasu matasa za su mayar da alƙur'ani mai girma ya zamo kamar wani abu ne kawai na daɗin murya. Kawai sautin alƙur'anin kawai ake so a riƙa ji na daɗin murya, ba wai menene saƙon da yake cikin alƙur'anin. Ka samu dandazon matasa ko wasu daga cikin matasa kawai waye ya fi iya rangaɗa karatun alƙur'ani da rera shi, shikenan. Yuqaddimuna ar-rajula laysa bi afqahihim wala a'lamihim, ma yuqaddimunahu illa liyughanniyahu. In aka zo aka ce za a yi sallah, sai su gabatar da ɗaya daga cikin su domin ya musu limanci, ya musu jagoranci, ba wai don shi malami ba, ba wai don shi ya fi su fahimtar addini ba, a'a kawai sai don shi ya fi su daɗin murya a karatun alkur'ani, shikenan. To duk lokacin da aka samu kai a irin wannan yanayin, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ce zamani ya lalace, an samu kai a cikin wani hali, ka yi burin Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarka kafin ka samu kanka a irin wannan zamani. Yanzu don Allah jama'a, idan za mu kalli waɗannan abubuwa da manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya bayyana a cikin wannan hadisan, wanne ne ba mu gani ba? Allah ya kyauta. Hadisi na ƙarshe, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi cikin hadisin da Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya rawaito, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yuhaddithuna, Ce manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya kasance yana ba mu labari, yana yi mana hadisi, yana ba mu labarin cewa anna baina yadayi sa'ati al-haraj, gabanin sa'ar kiyama ta tsaya al'umma za su fuskanci fitintunu iri daban-daban. Qila wa mal haraj, sai aka tambayi manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi wannan alharaj din da ya faɗa, wannan fitintunu me yake nufi da wannan? Qal, sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce al-kadhib wal qatl, yawan karerayi da yawan kisa ba a bisa dalili ba. Qalu, sai sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi da suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci yawan kisa a cikin wannan, sai suka ce akthara mimma naqtulu al'an, suka ce ya ma'aikin Allah, kana nufin za a yawaita kisa har ya fi irin kisan da muke yi mu a zamanin mu? To yanzu su wannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke maganar yawan kisa a zamanin su irin namu ne? Wani iri su suke nufi? Shine kisa a wajen yaƙi ko? Sai suke cewa kana nufin yawan kisan da za a zo ana yi har ya wuce na zamanin mu? Qala, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce innahu laysa biqatlikumul kuffar, ya ce ba ina nufin irin yadda kuke kashe kafirai ba ne a wajen yaƙi, walakinahu qatlu ba'dikum ba'da, ya ce amma irin wannan kisan kisa ne da sashin ku za su riƙa yi wa sashi, sashin ku kusuwa musulmai za su riƙa kashe suwa musulmai yan uwansu. Manzo Allah tana da aminci Allah tabbata gare shi ya ce hatta yaqtulal jaru jarahu, wannan masifar za ta kai har kaga makwabci ya kashe makwabcinsa, wa yaqtula akahu, kaga mutum ya kashe dan uwansa, wa yaqtula ammahu, kaga mutum ya kashe babbansa, wa yaqtula ibna ammihi, kaga mutum ya ɗau makami ya kashe dan babbansa. Lalacewa da tabarbarewar zamanin zai kai irin wannan kafin lokacin da za a ce sa'ar kiyama ta tsaya. Dan uwa na jini ya kashe dan uwansa, musulmi da musulmi, makwabci ya kashe makwabcinsa, musulmi da musulmi, ɗa ya je ya kashe babbansa ko ya je ya kashe ɗan babbansa. Sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi da suka ji wannan, qalu subhanallah, suka ce tsarki ya tabbata ga Allah. Wa ma'ana uquluna, suka ce ya ma'aikin Allah, kuma lokacin da wannan abin zai faru da hankalinmu, muna da hankalinmu kuma a ce wannan abin ya faru a cikinmu. Qala la, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce a'a, illa annahu yanzi'u uqula ahli dhaka zaman, mutanen da za su samu kansu a irin wannan zamanin, to Allah madaukakin sarki zai cire musu hankali ne. Aikin da za su yi ta yi na wannan aiki ne na marasa hankali. Hatta ya hasaba ahadukum annahu ala shay'in wa laysa ala shay, zai kai kaga ɗayan ku yana tunanin kamar shi yana kan wani abu ne na shari'a, yana ga kamar ya riƙe wani abu na hujja, alhalin ba akan komai yake ba. Kaga mutum yana ganin kamar shi wani abu ne, amma shi ba komai ba ne. To yanzu wannan abun, abin da manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya faɗa a cikin wannan hadisi, in zaka kwatanta shi da wannan abin da ya faru a Kano, ana ta bincike, ana kididdiga, ana maganar cewa wannan bawan Allah da ya yi wannan kisan ɗan uwa ne na jini na ita wannan matar, uwar waɗannan yaran da suka zo suka haɗu suka kashe ta, suka kashe 'ya'yanta, ɗan uwanta na jini. To me kake nema da ya wuce abin da manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya riga ya bayyana maka cewa waɗannan abubuwa za su faru kafin tashin kiyama? Duk wannan alamomi ne na kusantowar tashin kiyama. To ƴan uwa, abubuwa guda biyu. Abu na farko, mu yi wa kanmu faɗa. Allah madaukakin sarki ya ce idan aka samu kai a cikin irin wannan lalacewar zamani da taɓarɓarewar al'amura, to alaikum anfusakum, kowa fa yayi ƙoƙari yayi taka tsantsan ya kare kansa da kansa. La yadurrukum man dalla idha hadaytum, wanda ya bata ya kauce mata barki da daidai, shi ya je can ya kararsa da batarsa, amma kai kai ƙoƙari ka zama akan tafarki na shari'a, domin batarsa ba za ta illata ka ba, ba za ta cutar da kai ba. Sannan abu na biyu, Yadda Allah madaukakin sarki ya kira, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kawunan ku kuma kare iyalanku daga wuta. Allah madaukakin sarki ya bayyana irin siffar wuta. To ya ƴan uwa, mu sani cewar wallahi wajibi ne a kanmu mu iya abin da za mu iya yi na tarbiyyar zuriyar da Allah madaukakin sarki ya ba mu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowanne ɗaya daga cikin ku mai kiwo ne, kuma kowa sai Allah ya tambaye shi dangane da kiwon da Allah ya bashi. ‘Ya'yanka yaya suke? Ina ‘ya'yanka suke kwana, ina suke tashi? Su wane ne abokanan ‘ya'yanka? Da suwa suka shiga, da suwa suka fita? Don sai ka tsaya ka yi ta yin ƙoƙari akan ‘ya'yanka, amma wallahi in dai za su fita su je su haɗu da waɗanda suke lalatattu, cikin ƙanƙanin lokaci za a lalata maka abin da ka yi shekaru kana gina. Sannan bayan ka yi iya abin da za ka iya yi na tsare abin da za ka iya tsarewa na iyalanka, na 'ya'yanka, na zuriyarka, to kuma waɗanda kake da damar da za ka tsawatar musu a 'ya'yan maƙwabtanka, ka yi ƙoƙari ka tsawatar musu. Saboda idan baka yi hakan ba kuma kana da damar da za ka yi, to sai ya zama ka gyara naka, su waɗancan da ka bar su baka gyara su ba, su za su ɓata maka naka. Sannan mu sani cewar a cikin al'umma da muke rayuwa dole ɗauki ɗaiɗai ake mana. Yau a ce wane ya faɗi ya rasu, gobe a ce wane ya faɗi ya rasu, jibi a ce wane ya faɗi ya rasu. ‘Ya'yan da suke bari waɗanda suka rasu nan, su ne ‘ya'yan nan marayu. Abinda yanzu kake ƙoƙarin tsarewa akan ‘ya'yankan nan, su yanzu uban da zai tsare baya nan, Allah ya karɓi rayuwarsa. Wani gudunmuwa kake yi don kyautatuwar rayuwar marayun da suke cikin unguwarku ko suke maƙwabtaka da kai? ‘Ya'yan abokinka ko ‘ya'yan makwabcinka waɗanda da kuna tare da shi, yanzu Allah ya karɓi rayuwarsa, me kake yi don ganin cewa ‘ya'yansa sun shirya? Idan ka bari baka yi gudunmawar gyaruwansu ba, to ka gyara nakan, su kuma su za su ɓata maka naka. Don haka ya ‘yan uwa, don Allah mu kalli waɗannan abubuwa, mu ajiye su a matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa alamomi ne na ƙarshen duniya, alamomi ne na kusantowar tashin kiyama. Mu yi tanadi, mu yi tattalin da ya kamata domin fuskantar wannan yanayi. Sannan mu yi ƙoƙari mu gyara abin da Allah Ubangiji ya ba mu na zuriyarmu da 'ya'yanmu, mu bayar da gudunmawa wajen kyautatuwa da gyaruwar lamura ko rayuwar yara ko matasa da suke rayuwa a cikin al'umma da muke rayuwa. Sannan kuma mu haɗa da addu'a, Allah Ubangiji ya kyautata mana rayuwarmu, Allah ya kyautata mana rayuwar matasanmu, Allah Ubangiji ya shirya da mu, ya shirya mana da zuriyarmu, ya shirya mana da matasanmu. Duk abin da ake mana shigowa da shi cikin al'ummarmu na kayayyakin maye da kayayyakin da suke bauɗar da tarbiyya, suke ɓata tunanin matasa, ya Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana mafita a kansu, Allah ka gyara mana, Allah ka gyara mana, Allah ka gyara mana. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.